Shin jama'a in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ai kenan ku fito da wayoyinku. Ku an taya yanzu a Google Play Store a cikin akwatin nema sai ku karta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install ba tare da ɓata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open, to daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa, kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhaja sai an taya makaftar waƙoƙi inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Albishirinku, fari ko ja? To ni shudi nake so. Ku dai saurare ni nan, kuna da ganin abin da nake a wayata. Manhaja ta MD Films na sauke domin shege kwarkwatocin idanuna, wato sinki-singin fina-finan Hausa ne a ciki da yawa. Ga su nan iri-iri, daban-daban, launi-launi, nau'i-nau'i.
Amma akwai na barkwanci?
Ta, bari ma ka ga. Hayayya, ai kallo za ka yi ka cancare yadda ya kamata.
Kai, amma fa abun ba magana.
A, ai kundi ne na fina-finai da waƙoƙin Hausa ziriyan. Kodumo za ka yi iya kodumo ina gaya ma. Tab.
Ka ce yau ba bacci kenan.
In ka sauke manhajar ba, ga ta nan dai kuna ganin ta. Manhajar MD Films. Ku kuma muso ta daga Google Play Store. Kuma ku tafa min.
'Yar ƙanin mahaifiyata ne, wanda mahaifinta ya rasu tun tana ƙarama, a hannun mahaifiyata ta girma har zuwa wannan lokacin.
To amma waye ya so ya haɗa ku da ita?
Mahaifiyata ce ta zo min da maganar.
Amar, dama wata shawara ne nake son mu tattauna da kai, wataƙila sai ka ga an samu mafita. In babu matsala, me zai hana ka nemi amincewar soyayyar 'yar uwarka? Sai ka ga Allah ya sa kun daidaita tsakaninku.
Mama ita ce ta faɗa miki koko dai ke ce kika ga hakan ya dace?
Ko ɗaya, na gane kamar idan aka yi hakan sai ka ga an ƙarfafa zumunci. Kuma ina yawan ganin alamun kamar tana son ka. Kuma sannan za ta fi samun kulawa in har ya zaman ta kai ne ka aure ta.
Mama, wannan ba shawara ba ce gaskiya. Ina gani kamar a bata damar ta ta kawo wanda take so. Kuma ko da ma a ce tana so na, gaskiya ba zan iya auren ta ba. Saboda a yanzu haka akwai wadda nake so. Kuma mun gama daidaita tsakaninmu da ita. Ni na ɗauki Nuratu kawai a matsayin wadda muka fito ciki ɗaya ne, uwa ɗaya uba ɗaya, ma'ana ƙanwa kenan.
To shi kenan, Allah ya zaɓa mafi alheri.
Tun daga lokacin babu wanda ya ƙara daga magana. Sakamakon cewa da na yi ina da wadda nake so. Kuma bayan ni da mahaifiyata babu wanda ya san maganar, har ƙanwatawa ba ta da labarin yadda muka yi.
Ya mai girma mai shari'a, iya tambayoyin da zan yi masa kenan. Amma ina roƙon wannan kotu da ta shigo min da Baba Asabe, da akwai tambayoyin da nake so ne mata.
A je a shigo da Baba Asabe.
Mama, ko za ki iya mana bayanin dalilin da yasa kike son haɗa auren Nuratu da Ammar?
Saboda ba ta da kowa sai mu a matsayinta na mareniya. Kuma sai na fahimci za ta fi samun kulawa a wurin shi fiye da duk inda za a kai ta aure.
To amma ba ki yi tunanin shi zai iya ƙin santa ko ita za ta iya ƙin sansa ba?
Shi dai ya nuna min yana da wacce yake so. Ban yi tsammanin samun matsala daga wajenta ba, saboda na ga alaman tana son sa.
Alama kika gani ko kuwa dai tabbatarwa kika yi?
Alama dai na gani, zai iya kasancewa ba son aure take masa ba. Ƙauna ce dai ta ‘yan uwantaka tunda dai jininsu ɗaya.
Shikenan, na gode mama. Iya tambayoyin da zan iya mata kenan ya mai girma mai shari'a. Alaƙar da ke tsakaninki da Ammar?
Yayana ne.
Bayan wannan alaƙar fa?
Babu.
Kina nufin ba soyayya tsakaninku da shi?
A'a. Dan uwana ne namiji, don haka ba za a iya rasa soyayya ba.
Malama Nuratu, na san da wannan soyayya, amma ba ita nake nufi ba. Soyayya ta aure nake nufi. Malama Nuratu, ke kotu take saurare. Ba kya yi masa irin soyayyar da idan aure ya tashi zaki iya aurarsa?
Tabbas ina son sa. Kafin na sauya ra'ayina da na gane cewa baya so na kuma ba zai iya aure na ba.
Ya aka kika san baya son ki? Wani ne ya gaya miki ko kuma dai shi ne ya gaya miki da kansa?
Da kunne na na ji.
Mama, wannan ba shawara ba ce gaskiya. Ina gani kamar a ba ta damar ta ta kawo wanda take so. Kuma ko da ma a ce tana so na, gaskiya ba zan iya auren ta ba. Saboda a yanzu haka akwai wanda nake so. Kuma mun gama daidaita tsakaninmu da ita. Ni na ɗauki Nuratu kawai a matsayin wadda muka fito ciki ɗaya ne, uwa ɗaya uba ɗaya, ma'ana ƙanwa kenan.
Tun daga wannan lokacin na cire yaya Ammar a cikin zuciyata, tunda na san cewa ba zan same shi ba. Kuma babu wanda ya san hakan tun daga wannan lokacin.
A Malama Nuratu, daga lokacin da aka fara soyayya tsakanin Ammar da marigayiya Sadiya, kun haɗu da ita ya kai sau nawa? Kuma menene dalili, menene musabbabin haɗuwar ta?
Mun haɗu da ita aƙalla sau uku. Na farko shine ran da ta zo ta gaishe da Umma. A'a, yaya. Sannun ku da zuwa. Ko dai ita ce Sadiya? Ha, bismillah. Sannun ku da zuwa, sannun ku da zuwa.
Ina Umma?
Umma tana ɗaki, bari in je mata magana. Barkanku da zuwa.
Umma.
Sannun ku da zuwa. Sannun ku da zuwa. Ina yini? Ba gajiya. Lafiya ƙalau. Ya mutan gida?
To Umma, ga ta nan dai.
Na gode.
To Umma, ga ta nan dai, ban sani ba dai ko ta yi. Ita ce wadda nake ta baku labarin cewa ta maƙale min ɗin nan.
Yau kuma ita ce ta maƙale maka? Duk sumbatun da kake akan Sadiya Sadiya shi ne muke neman ka wasu. Kin ga, rabu da shi, kar ki fushi akan abin da ya faɗa. Mu kanmu mun riga mun san kuma shi kansa ya san cewa shi ya maƙale maka.
A yau kuma Nuratu ne za ki kwaye wa baya?
Ai ba maganar kwara baya ba ne.
Umma, har da ke? To shi kenan, ku ajiye ya makamin. Ni ma na ajiye, na yadda yau an fi ƙarfi na, shi kenan.
Zauna a jiki Sadiya. Na gode. Allah ya albarka.
Ango, na ce ango ne, ango, na ce ango ne.
Bani da ke zai zama babbar matsala. Dan kin ga aso jirgin mutuntuni ya shilla. Bani sake a kwacen ke ba zan amincewa.
Kai na saka a rai daga kai ne ma ba zan kula kowa ba. Ban matsayi cikin ranka ka kira ni sarauniyar mata. Godiya ga Allah sarki zan yi yau marayin bacci. Shi ya zaɓan kai gashi a yanzu kana yayin kunci. In ina jin sautin muryar ka na kan gaza yin bacci. Ka sace komai da yake ruhi baka bar mun komai ba. Ke na saka a rai daga kai ne ma ba zan kula kowa ba.
Wanda mana zan ango nake ni ba zan miki ƙarya ba.
To kin ga ke ma kar ki damu, ki sa rana kamar yadda na zo gidan ku ke ma ki zo mu jima muna ta.
Kar ki damu. Na miki alƙawari insha Allah zan zo. Insha Allah zan zo.
To shikenan, Allah ya yi.
Amin, waje ta.
Bayan kun rabu da alƙawarin zaki je, shin kin je ɗin?
Ƙwarai kuwa na je. Har mun ɗau lokaci mai tsawo muna hira da ita. Har ma da zan taho ta samu kyaututtuka da karramawa daga gurinta.
To na gode sosai, Allah ya saka da alheri, Allah ya saka da Allah idan mun ta a gaishe man da ita.
A'a, ke ma kin san in Umma ta dawo gidan nan ta samu kin zo baki zauna kin jira ta ba, ba za ta ji daɗi ba, don haka ma ba zan gaya mata ba. Sai dai in kina so ku gaisa to ki zauna ki jira ta.
A'a, ba za a yi haka. Kin san Allah wallahi aiki ne da ni da yawa a gida kuma zan yi bar Umma ita kaɗai ta yi wannan aiki. Amma na miki alƙawari zan ware lokaci na musamman in zo mu zauna mu daɗe muna hira.
To shikenan, Allah ya nuna mana.
Amin amin.
To na gode, ki gaishe da su Umma.
Za su ji, sai an jima.
Malama Nuratu, daga wannan lokacin kun sake haɗuwa da ita kafin ko kuma har zuwa lokacin da suka yi aure da Ammar?
A'a.
To me yasa?
Hakan nan ta yi ƙoƙarin mu haɗu da ita, so ni ma sakamakon ina ɗan wasu abubuwa na ba dai mu haɗu da ita ba a taƙaice sai ranar dina.
To daga ranar dinan fa?
Sai kuma ranar da aka kai amarya, sakamakon ƙawayenta ba su kai ga fita ba.
Amarsu ta ango an sha ƙanshi.
Amarya, mun tun da angon na gaya miki bai zo ba. Ko dai baya ɗaukin ki ne?
Wa ya gaya miki baya ɗaukin ta? Kin san abin sai da shiri, shiri ake yi.
Kuma ba haka ne ba.
Amarsu ta ango mai daɗin tuwo da miya.
A'a, amarsu ta ango an sha ƙanshi. Da sannun ku fa. Ah, na ga dare ya fara yi kuma har yanzu ba wanda ya zo. Ku kuma gashi kun zo kun zazzauna ba daɗewa ba ango zai zo ya ga amaryarsa. Ku tashi, ku tashi ku tafi.
Kuma haka ne. Allah ya ba da zaman lafiya. Allah sa gidan ango ɗinki ne. Allah sa ɗaki.
To zuwa aka tafi da ke ne ko yaya?
Wanda nake jira na kira shi ya fi so a irga bai ɗaga waya ba. Hakan nan sai da na haƙura
Yayi ya zo da abokanansa kawai sai muka zubar ƙawayenta muka tafi.
Idan dai na fuskance ki, kina so ki ce min tare kuka fita kenan da su ƙawayen marigayiyar?
Eh, tare muka fita.
Ya mai girma mai shari'a, ina roƙon kotu da ta bani dama na gayyato wasu daga cikin ƙawayen Sadiya da suka je tare.
A shigo da ƙawayen Sadiya Tijjani idan suna kusa.
Muna so ku bayyana wa kotu sunayenku da kuma alaƙa ku da marigayiya.
Sunana Salma Isiyaku. Ina ɗaya daga cikin ƙawayen Sadiya Tijjani, kuma ina ɗaya daga cikin ƙawayen da suka raka ta ɗakinta a ranar.
Sunana Nabila Sani, ni ƙawar Sadiya ce kuma da ni aka kai.
Sunana Zaliha Rabi'u, ni ma ƙawa ce kuma ni ma da ni aka kai ta ɗakin mijinta.
A lokacin da za ku tafi gida, na san kun ga wannan a cikin ɗakin ko?
Ƙwarai kuwa mun ganta. Don na ma yi zaton tare za mu tafi da ita. Sai na ga ta tsaya, mu kuma sai muka fita.
Kina so ki ce min ba tare kuka fita ba kenan?
Gaskiya ba tare muka fita ba.
Gaskiya sai dai idan baya muka tafi, ta biyo bayan mu.
Ai ba tare ma muka fita ba, domin har ta muka yi a farfajiyar gida.
Ƙawata, ita kuma wannan uwar yin da ke leƙe daga ina? Na ga tun ɗazu wani kurkusa take yi.
Ai ke ma kiya faɗa, tun ɗazu da aka kawo amarya take ta fama rawar kai.
To me take har yanzu? Ko a nan dai za ta kwana ne?
Na ke banza, ƙanwar ango ce fa.
Ko da na ji dai, ai rawan kan nata yayi yawa.
Shikenan, mun gode. Za ku iya koma. Malama Nuratu, kika ce min tare kuka tafi. Yanzu kuma ga uku daga cikinsu sun ce min ba tare kuka tafi ba.
Eh, mantuwa ne ne. Da ke an kira ni a waya sai na tafi falo na je na amsa wayar. Wannan shine ya jawo jinkiri har suka riga ni fita.
Shine daga baya kenan bayan sun fita ke ma kika zo kika fita? Ya mai girma mai shari'a, ina son kotu ta gayyato min Bala mai gadin gidan Amma.
Idan Bala ya ji, ya gabatar da kanshi a gaban kotu.
Malam Bala, a lokacin da ƙawayen marigayiya Sadiya suka zo fita daga gidan, kai kana ina?
Ina bakin ƙofa, wurin gate. Asali ma kafin su fita sai da muka yi magana da su.
‘Yan mata a dangare, a ran fito za ta fi? Gaskiya ne, ango ya zo ku yanzu dole a bashi ya huta da kujuba kujuba. To Allah ya saka muku da alheri, Allah ya saka muku da alheri. Gaskiya ne, kuma Allah ya nuna mana ranar da za a yi naku. Allah ya kai ku lafiya, Allah ya kai ku lafiya. Rayuwa ku kenan. To Allah shi rufa mana asiri. Kai, wayo Allah. Allahu akbar, an tafi. Allah ya ji kan maza. Allahu akbar Haruna Uji, kan ba yi ka ba duniya. Allah ya sa mu cika da kyau da imani.
Bayan ka rufe ƙofar kuma ina ka je?
Ba inda na je. Wurin zamana na koma na zauna.
Malam Bala, tun da ka dawo gurinka ka zauna, akwai wani wanda kaga ya zo ya wuce ko kuma ka ji wani motsi wanda baka yarda da shi ba?
Gaskiya babu wanda ya wuce, kuma ban ji alamun wani motsi ba. Babu wani motsi da na ji wanda zai nuna alamun rashin yadda.
Na gode Malam Bala. Za ka iya tafiya.
Na gode.
Ya mai girma mai shari'a, ina roƙon wannan kotu da ta bani dama na ƙarasa wa Nuratu tambayoyina da na fara.
Kotu ta baka dama.
Na gode.
Kin ce kin fita, gashi kuma mai gadi ya tabbatar mana da cewa bai ganki ba. Maganar wa za mu ɗauka kenan?
To, ni dai na san na fita, ko da ya gani ko bai gani ba.
Shikenan Malama Nuratu. Wane ne ya sanar da ke rasuwar Sadiya wanda har kika sanar da mahaifiyarku tun kafin shi kansa Ammar ɗin ya faɗa wa kowa? Tambayar ki nake yi kuma ke kotu take saurari.
Saboda ni ce na kashe ta. Ce na kashe ta. Da kaina kuma da hannuna.
Ya mai shari'a, ƙarya take yi. Ta faɗi haka ne kawai don ta kare ni. Ni na kashe matata da hannuna, ƙarya kike.
Ba gaskiya ba ne ya mai shari'a. Wallahi ba gaskiya ba ne, abin da ya faɗa ba haka ba ne. Na rantse da girman Allah ne na kashe ta. Ni na kashe ta.
Ki wa kotu bayanin yadda al'amarin ya kasance.
Tun daga lokacin da na ji cewa yayi Ammar ba ni zai aura ba, na shiga cikin damuwa matuƙa. Musamman ma ranar da Sadiya ta fara kawo ziyara gidanmu. Amma na yi ƙoƙarin ɓoye halin da nake ciki saboda ba na so a gane abin da yake damuna. Tabbas na shiga damuwa don na kasa controlling ɗin kaina. Hakan ya haddasa min matsala. Faruwa. Babu wanda ya gane halin da nake ciki. Kawai ba zato ba tsammani. Umma ta tambaye ni me yake damuna.
Amma na sani na ƙyale ki ne saboda na san akwai abin da zan fahimta a ciki. Amma hakan ya faskara, Nuratu, me ke damun ki ne?
Umma, babu wani abu da yake damuna. Kawai dai.
Dole akwai abin da ke damun ki, Nuratu. Kada ki fara min ƙarya wanda a baya ba kya yi. Nuratu, kar ki kasance mai ɓoye min wani abu. Ba ki da kowa da ya cancanci ya san matsalar ki kuma ya miki maganin ta. Face ni ɗin nan.
Haka ne, amma ba ni da wata damuwa. Idan kika tursasa ni, sai dai in faɗa miki ƙarya. Na gaya miki babu wani abu da yake damuna.
To shi kenan.
Kar ki damu, ki kwantar da hankalinki. Bari in je in ɗaura alwala zan yi sallah. Ba komai, kar ki damu.
Akwai abin da ke damun wannan yarinya, akwai abin da ke damun ta. Kai, dole ma tana da damuwa. Ni na san kawai Nuratu ɓoye min ki. Ba za ki gaya min ba ne, amma na san akwai damuwa. Akwai damuwa.
Kai, yanzu kenan har an fara fahimtar damuwata? Har Umma ta gane abin da yake damuna?
Tun daga wannan lokacin, na ɗaukar wa kaina alƙawarin canza duk yadda za a gane ina cikin damuwa. Duk da na san ƙarfin hali nake yi, amma na daure ta yadda ba za a taɓa gane halin da nake ciki ba. Har izuwa ranar da aka ɗaura wa Yaya Ammar aure da Sadiya. A ranar ne na ɗaukar wa kaina alƙawarin kawo ƙarshen matsalata da kaina. Duk da wani sashi na zuciyata tana hana ni aikata hakan, amma ina na yi nisa akan cikar burina akan abin da nake so na aikata.
Ashe da ma kina nan zaune cikin ɗaki.
Eh wallahi ina nan.
Ga al'umma can ta an haɗa ana ta hada-hadar zuwa ɗaukan amarya?
Kaina na ciwo shi sa ban fita ba.
Eh, gajiya ne. Ni ma haka ne wallahi.
Bari ma mu wuce kawai.
To shi kenan. Allah ya tsare. Allah ya tsare sai kin dawo. Allah ya tsare. Allah ya dawo da ke lafiya.
Ƙwaƙwalwata ta toshe da na ga har masu siyan baki sun zo ba tare da na aikata abin da nake so na aikata ba. Tabbas haka ne, ba tare muka fita da ƙawayen Sadiya ba. Suna ƙoƙarin fita, na yi amfani da wannan damar wurin ɓoyewa a cikin labulen ɗakin. Na samu damar aikata abin da nake so na aikata ne bayan Yaya Ammar ya shiga banɗaki.
Allah ya ni'imta mu da mafi darajar ni'imominsa. Ya haskaka ƙaddararmu mun kasance a ƙarƙashin ni'ima ɗaya. Zan yi maka biyayya fiye da ƙarfin iyawata mijina. Zan bauta maka duk rintsi duk wuya, ko da ta hanyar hakan zan rasa raina.
Na gode da wannan ƙudurin taki, amma yanzu abin da yake gabanmu ba shi ba ne. Abin da ya kamata mu yi yanzu shine mu je mu yi alwala, mu zo mu sallah raka'a biyu kacal, mu yi wa Allah godiya da wannan cika mana buri da ya yi da kuma ni'imar da ya mana ta mallakar juna a matsayin mata da miji.
Dole sai da safe, saboda na san babu ta yadda za a yi in fita ba tare da Bala mai gadi ya gan ni ba. Bayan da na koma gida, ban yi tunanin fara faɗar mutuwar daga bakina zai haifar da matsala ba.
Ne da ni cewa kina so na ba. Na ƙi yarda da soyayyanki ne ba don komai ba.
Bisa ga hujjoji da shaidun da kotu ta tanada a gabanta, Wanda ya gabata a gabanta a lokacin da ake wannan shari'a. Da haka kotu ta gamsu, ta wadatu da cewa Ammar ba shi da laifi, kuma kotu ta ba da umarnin a sake shi cikin gaggawa ba tare da wani sharaɗi ba. La'akari da shaidu da ikirarin da Nuratu ta yi da kanta a ɗakin shari'a ya nuna cewa Nuratu ita ta aikata laifin da ake zarginta a kan shi, wanda hakan ya saba ma dokan ƙasa da na shari'a. Hukunci: bisa ga laifin da ta aikata, kotu ta yanke ma Nuratu hukuncin kisa ta hanyar rataya.
Albishirinku, fari ko ja, to ni shudi nake so. Ku dai saurare ni nan, kuna da ganin abin da nake a wayata. Manhaja ta MD Films na sauke domin shaƙe kwarkwatocin idanuna, wato sinki-singin fina-finan Hausa ne a ciki da yawa. Ga su nan iri-iri, daban-daban, launi-launi, nau'i-nau'i.
Amma akwai na barkwanci?
Ta bari ma ka ga. Hayayya, ai kallo za ka yi ka cancare da ya kamata.
Kai, amma fa abun ba magana.
A ai kundi ne na fina-finai da waƙoƙin Hausa ziryan. Kodumo za ka yi iya kodumo ina gaya ma. Tab.
Ka ce yau ba bacci kenan.
In ka sauke manhajar ba, ga ta nan dai kuna ganin ta. Manhajar MD Films. Ku kuma muso ta daga Google Play Store. Kuma ku tafa min.
Na san cewa ban cancanci yafiya daga gare ki ba. Amma dan Allah, ina so ki yafe min. Dan na riga na san cewa tawa ta ƙare.
Na yafe miki. Ni duka mun yafe miki.